Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina da tambaya kamar haka. A cikin masallaci musamman da asuba, idan muka ƙare sallar asuba, akwai wani mutum ne, wani bawan Allah da ya saba kullum in zai tashi zai fita masallaci zai tafiya shi, sai ya ce assalamu alaikum. Ma'ana ya sallama ga mutanen da addu'a cikin masallaci sai ya tafi shi. To yanzu kuma kusan dukkanin yanzu jama'a kowa zai tashi sai ka ji ya yi wannan sallama kafin ya hita. Shin ya zo haka ga sunna ko kuma ba laihi ga haka? Mu ma mu ci gaba da yi ko kuma bai zo a sunna ba? Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum. Shi a masallaci bai cikin sunna ka sallama a cikin masallaci. Ka addu'a shiga misali bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam alama fita li babara mataka. Bakin shiga masallaci, amma in ka je ka saka wasu gungu na jama'a tare, ka je wajen wannan jama'a ba da ka musallama. Ana yi ka musallama. Amma kuma zaka wuta in kana cikin jama'a ne zaka tashi ka musallama, amma ko ya harkar shi ko ya sallar shi ba buƙatar ka wani sallama, ba buƙatar kai ka sallama zaka wuta. Idan ka addu'a wuta daga masallaci. Amma in ka iske jama'a gungun jama'a cikin masallaci zaka musallama. In zaka wasu zaka musallama, amma kai ɗaya haka ko ya harkar shi ba buƙatar ka musallama. Sai ka addu'a wuta daga masallaci gurin.